ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 17 ga watan Zulhijja, hijira ta 1445, ya dace da 23 ga watan 6, shekara ta 2024. Za mu gabatar da nasiha ta goron sallah ga haduwar mata, insha Allah, a wannan masallacin Juma'a na Zango Gwagwalada. Kuma bayaninmu a yau zai kasance ne akan tsafta ga mace. Bayaninmu na yau zai kasance ne akan tsafta ga mace. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa albarka mai yawa a cikin wannan haduwa, kuma Allah ya nisantar da mu kowane sharri wanda zai iya kasancewa a bayan shi. Da farko, ita tsafta ba ta shafi mata kawai ba, har da maza. Me yasa muka ce tsafta ga mace? Saboda muhimmancin tsafta ga mace ya fi tsanani akan muhimmancin tsafta ga namiji, babu ko shakka. Muhimmancin tsafta ga mace musulma ya fi tsanani, ya fi girma akan muhimmancinsa ga namiji, saboda dalilai guda bakwai waɗanda malamai suke bayani a kai. Dalilai guda bakwai suka sa muhimmancin tsafta ga mace ya fi tsanani akan hukuncinsa ga namiji. Abu na farko, mace tana haila, amma namiji bai haila. Kaga an samu bambanci a tsakanin maza da mata. Da kuma kowa ya sani cewa shi jinin haila yana da ƙarni, wannan kowa ya sani. Bare ma an samu hadisin Aisha wanda ta rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yana cewa: in kana damul haidi fa innahu damun aswadun yu'rafu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce shi jinin haila jini ne wanda ke zama baki, sannan kuma yana karni. Wannan ya taho daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa, wato lahu arafun wa ra'ihatun, jinin haila yana da karni. Saboda haka idan mace ya kasance ba ta da kulawa, babu shakka wannan karni sai ya shafi jikinta. Saboda haka yasa ta wannan gefe kaga an samu dalili wanda ke nuna cewar tsafta ta fi tsanani ga mace akan namiji. Wannan hadisi ne wanda babu shakka ya inganta daga manzon Allah. Annabi da kansa ya faɗi wannan, kuma abu ne sananne wanda yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisin 304. Kuma dalili na biyu, kasancewar mace takan haihu sannan tana biki. Da biki da haila hukuncinsu guda ne, ba su da wani bambanci, sai dai ta wajen tsawon lokaci kawai. Wannan ya zo a littafin Almuhalla ta bayanin Ibn Hazmi, yana mujallar na biyu, shafin 203. Wan nifasu wal haidu sawa'un fi kulli shay'in. Da haila da biki gaba ɗaya siffofinsu iri ɗaya ne. To kaga tunda mace tana haihuwa, mace tana samun biki, kuma hukuncin ɗaya ne ga haila, kaga wannan ya nuna akwai bambanci a tsakanin mace da namiji ta sashin tsananin hukuncin wato tsafta. Na uku, mace tana da nono. To idan ba a yi sa'a ba ya zamanto mace ƙazama ce, Nonon nata yana iya sa ta yi ƙarni, wanda kuma kaga wannan ba a samun shi ga maza. Wanda shine dalili na uku da ya sa malamai suke cewa muhimmancin tsafta ga mace ya fi tsanani akan namiji. Sai na huɗu, akwai ruwa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara halittansa, wanda yake fitowa daga mahaifar mace yana gangarowa zuwa ga marata ko da yaushe. Wannan hukuncin Allah ne. Allah yana fitar da wani ruwa daga mahaifa wanda yake gangarowa yana shiga cikin maran mace. Saboda haka za ka samu wasu mata ba za su yi sallah ba sai sun cire pant, suna tsammani kamar wannan ruwa da yake fitowa najasa ne. Wannan kuskure ne. Shi wannan ruwan ba najasa ba ne, yana da tsarki. Sun haka babu dalilin da zai sa mace ta cire pant saboda za ta yi sallah, inda saboda wannan ruwan ne. Huwa tahirun la shakka. Wannan yana Majmu'u Fatawa na Ibn Usaimin a mujallar na farko, shafin 284. To amma idan aka samu rashin kulawa, wannan ruwan yana iya samar da bacteria wanda zai sa mace ta riƙa yin karni. Don haka yasa kamar yanzu ma akwai sabulai antiseptic wanda musamman mata suke tsarki da shi saboda magance matsalar da za ta iya samuwa na shigan wata ƙwayar cuta gare ta wanda zai sa ta ta yi ƙarni. So wannan ruwa da yake fita ga mace, kaga babu irin shiga namiji, kuma shi kansa yana iya sa mace ta yi ƙarni. To kaga an samu bambanci ta wannan gefen. Sai na biyar, ita mace haramun ne ta aske gashin kanta. Wannan babu shakka haramun ne. Saboda haka yasa aka samu malamai da suke cewa tun daga haihuwar ya mace, tun tana jinjira, kada a mata aski. Wato ana yi ma jinjiri ne aski a rana ta bakwai, banda ya mace. Akwai wannan fahimta din, babu shakka, domin ba a samu ittifaƙin malaman sunna ba game da aske sumar jinjiri a lokacin da ya cika kwanaki 7. Amma abu ne wanda yake ittifaƙan ita mace haramun ne ta aske suman kanta. In ka lura, hatta umra ko aikin haji idan mace ta yi, ba aski take yi ba, sai dai ta yanke saman gashinta kadai. To kaga haramun ne mace ta yi aski, amma shi namiji fa halal ne. Namiji yana da damar ya aske kansa, yana iya barin sumar kansa. Wannan yana Fatawa Nurun Ala Darbi, mujallar na 10, shafi na 13. So kaga idan mace ba mai kulawa ba ce, kan nata yana iya tsami, kaga nan ma an samu rashin tsafta. Wannan su ne dalilai guda biyar. Na shida, mace takan reni yara, mace takan reni jinjiri. Kuma abu ne sananne, ko da yaushe shi jinjiri baya rabuwa da najasa sai an sa lura. Jinjiri yana iya fitsari a ko da yaushe, yana iya ba haya a ko da yaushe, tunda ba hankali ne da shi ba. Wanda yake da hankali shine uwarsa ko mai kulawa da shi. So idan ba a samu kulawan ba, wannan yaron sai ya kasance yana cikin najasa, ita ma kuma tana cikin wannan najasa din. Ita shari'a ko babu ruwanta. Misali, za ka samu mace ta sanya ma yaron ta pampas, sai ta yi sallah da shi. A cikin pampas ɗin idan ya yi fitsari, wannan sallar ta ta ɓaci, ko da fitsarin bai fito waje ba, sallar ta ɓaci. Dole ta katse sallan, ta cire yaron, ta wanke, ta kuma sake fara sallan daga farko. Don haka pampas ya hana najasa fitowa ne, ba wai najasa ce bata bayyana ba. So don mutumin da ya sallah yana ɗauke da najasa a jikinsa, wannan najasa tana hana ingancin sallarsa. Don haka yasa shi yaro a ko da yaushe ya kamata ya zama yana samun kulawa. Akwai misali wanda ya auku a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce, kharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ta'ifatin nahar. Akwai wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da hantsi kamar war haka, ya baro gidansa. Abu Huraira ya ce, sai na bi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Baya magana da ni, bana magana da shi. Shine malamai suka ce abin da ya sa hakan saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam mashgulun bil fikri, yana tunani a wannan lokaci. Saboda shi Annabi in kaji yayi magana, to buƙatar magana ce ta taso. Haka kawai manzon Allah baya hira da mutane. Ana tafiya, Abu Hurairah ya ce ba mu tsaya ko ina ba sai kasuwar Banu Qainuqa'i, kasuwar Banu Qainuqa'i wanda tana Madina a wancan zamani, kuma gidan Sayyiduna Ali yana wannan kasuwan ne. Shi kuma Sayyiduna Ali yana auren Fatima yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka manzon Allah da ya bar gidan shi, babu inda ya tsaya sai gidan Sayyiduna Ali, gidan surukinsa. Fajalasa bi fina'i baiti Fatima. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso, sai ya zauna a ƙofar gida, farfajiyan gidan. Manzon Allah sai ya samu guri ya zauna. Sannan sai ya yi kira, asamma luka'un, asamma luka'un, shin yaro yana nan? Annabi yana cewa yaro yana nan. To saboda Annabi bai shiga gidan ba, to ita kuma Fatima ta ji zuwan Annabi. To amma duk da haka Abu Huraira ya ce muka zauna da ni da Annabi muka daɗe, yaro bai fito ba. To sai Abu Huraira ya ce fa habasathu shay'an, akwai abin da ya tsara wannan yaron ya hana shi fitowa. Fa zanantu, amma ni na yi tsammani annaha tulbisuhu sikhaban, tana ma yaron wanka ne, za ta sa masa sarƙa, za ta sa mar warwaro ya kilada da yara akan sa aka rataya musu irin ado na zamanin da. Thumma tugassiluhu, wato sai da Fatima ta wanke Alhassan, shine jikan Annabi Muhammad, sai da tamar wanka, tamar kwalliya. Faja a can jimawa sai ga yaro ya fito daga cikin gida, ya taddo yana gudu, hatta a na ƙaho yana zuwa sai rungume Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qabbalahu, ya dinga sumbatar jikin manzon Allah. Kaga shi ma Hassan din yana son, Alhassan yana son ya ga kakansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da ya taho ya rungume manzon Allah, shine sai Annabi yana cewa Allahumma ahbibhu, ya Allah ka so wannan yaro, wa ahbib man yuhibbuhu, ya Allah ka so masoyin wannan yaro. Annabi ya ce Allah ka so yaron nan, Allah ka so masoyin yaron nan, Allah ka sa muna cikin masoyinsa. Kaga Annabi yana addu'a Allah ya so jikansa Alhassan, kuma Allah ya so masoyin Alhassan. Wato abin da ya samu Abu Hurairah ya kawo hadisin nan, saboda a duka jikokin Annabi Muhammad babu wanda Abu Hurairah yake so kamar Alhassan, shine babban dan Sayyiduna Ali, wato dan Fatima, Allah ya kara musu yarda. To wannan hadisin yana Sahih Bukhari, zaka gan shi hadisin 2122, na Sahihu Muslim hadisin 2421. To malamai da suke la'akari da wannan hadisin sai suke karantar da mu ashe yar Annabi Muhammad ta gane muhimmancin tsaftan yara, wanda shine abin da Abul Abbas Al-Qurtubi yake faɗa a littafin Al-Mufhim a mujallar na 6 shafin 299. Fihi min al-fiqhi, mai hadisin yake karantarwa yana da abubuwa da yawa, amma daga cikinsu al-muhafazatu ala nazafa. Al-Imam Al-Qurtubi ya ce abin da wannan hadisin yake karantar da mu, mu tsare tsafta hatta ga yaranmu, wa ala tahsini sigari, ya zamanto ko da yaushe ana tabbatar da tsaftan yaro. Domin kar ka ɗauka sai sau ɗaya za a yi ma yaro wanka, a'a, in ta kama a yi masa sau 10 sai a yi. Abinda ake buƙata shine zamanto yaron yana cikin tsafta. Wato wa tazyinihim, sannan ya zama ana yi ma yara kwalliya, wato kada yaro ya bar gida face yana da ado. Ma za ka ga yara suna gantale a titi tsirara, kai ka ɗauka ba 'ya'yan musulmai ba ne. Ka duba fa, Annabi ya taho gidan jikansa, yana so ya ga jikansa, amma 'yar ba ta bar yaron ya fito ba sai da tamar wanka, tamar ado, sannan ya fito ya rungumi manzon Allah. Kuma wannan al-Imam al-Qurtubi ya ce khususan inda liqa'i man yu'azzam wa yuhtaram, musamman idan wani mutum ya zo gida kamar babban mutum.
Ba mamaki wani babanka ne ko kuma kakanka ko kawunka ko baffa, an yi wani babban bako, yaro yakan so ya rungumi bako. Idan yaron yana da najasa, wannan najasa ta samu wannan bakon. To kaga ashe Fatima ta samu tarbiyyar manzon Allah, saboda haka sai da ta yi ma yaron wanka kafin nan ta bari ya iso ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda shi yaro bai san me fitsari ba, me ba haya, amma uwa ce ya kamata ta zama mai kulawa da wannan. La shakka malamai suna cewa wannan yana daga cikin hadisai na tarbiyya wanda aka samu daga gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai abu na bakwai wanda ya bambanta mace da namiji ta sashi muhimmancin tsafta. Ita mace tana girki a koda yaushe, za ta shiga kicin da safe da rana da yamma, kuma kowa ya sani hayaki yana sa a samu ƙauri. Ƙauri kuwa dangi ne na ƙazanta, saboda duk inda ka ji ƙarni yana fita daga jikin mutum, to alamar wato abin nan babu tsafta a gare shi. Don haka yasa malamai suke cewa rayuwar mace tana yin albarka ko da mummuna ce idan wannan matar tana da tsafta, kuma rayuwar mace ba ta samun albarka idan ƙazama ce, kuma ko da wannan matar kyakkyawa ce. Wato komai kyan mace idan ƙazama ce, rayuwarta ba za ta yi albarka ba. Wannan za ka gan shi a littafai wanda aka rubuta musamman game da abin da ya shafi rayuwar mata, kamar misali Alfatawal Jami'a lil Mar'atil Muslima a mujallar na 3 shafin 903. Don haka malamai suke cewa turare muhimmancinsa ga mace ya fi tsanani akan muhimmancinsa ga namiji. Ai inda kawai aka haramta turare ga mace in za ta bar gida ne, amma turare kowane iri, da na hayaki, turaren wuta kenan, da wanda za da na ruwa, babu wanda Allah ya haramta wa mace. In ka dubi littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da ake kira Zadul Ma'ad, yana mujallal na 4 shafin 252. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce rai na ɗan adam yana da abincinsa, kamar yadda ka san jikin ɗan adam yana da abinci. Don haka isa idan mutum bai ci abincin ba yana iya mutuwa. Shi kuma rai fa yana da nashi abinci. Arra'ihatu tayyiba giza'u. Menene abincin rai na ɗan adam? Shine kamshi. Kamshi shine abincin rai. Wa huwa asdaqu shay'in fi ruhi. Babu abin da za ka yi wanda ran ɗan adam zai ji daɗi kamar a samu kamshi. Wa ashadduhu mula'ama laha, wa bainahu wa bainar ruhi tayyiba nisbatun qariba. Saboda haka yasa da turare da rayuka masu tsafta suke da alaƙa. In ka dubi hadisan manzon Allah, za ka tarar da inda Annabi yake cewa daga cikin abubuwan da Allah ya sa min son su akwai turare. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ba da misali, yake cewa kana la yaruddu tiba. Idan da za ka yi ma Annabi kyautan turare to ba zai ki karɓa ba. Hadisin wanda yake yana Sahih Bukhari. Duk wanda ya ba wa manzon Allah kyautan turare, Annabi zai karɓa. Kai har ma ta kai ga Annabi sai da ya tsawatarwa. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Man urida alaihi raihan fala yaruddahu. Duk wanda aka bashi turare kada ya yarda ya ki karɓa. Kuma za ka ga hadisi a Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i, hadisin Abu Huraira, yana Musnadul Imam al-Bazzar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha tayyibun yuhibbu tiba. Allah mai tsafta ne, saboda haka yana son kamshi. Nazifun, wato Allah kyakkyawa ne, yana son kamshi. Sannan Allah mai tsafta ne, yuhibbun nazafa, yana son tsafta. Na hadisin akwai malaman da suke raunana shi, zaka gan shi a Da'ifu Tirmizi, hadisin 2799. Amma da yake ma'anar hadisin ingantacce ne, saboda haka yasa Ibn al-Qayyim Jawziya ya sa shi a littafin Zadul Ma'ad. Allah mai tsafta ne, don haka Allah yana son tsafta. Karimun, Allah mai karimci ne, yuhibbul karam, Allah yana son karamci.
Jawadun, Allah mai kirki ne, yuhibbul juda, Allah yana son kirki. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa nazzifu afna'akum, ku tsaftace farfajiyan gidanku. Wato Annabi yana cewa ku tsaftace illahirin gidajenku. Shi kaga duka gida ya kamata a ce an kula da tsaftan shi. Wa sahatikum, sai manzon Allah ya ce da ma harabar gida din, farfajiyan gidan da cikin gida da waje, ku rinka kulawa da tsaftan su. Sai Annabi ya ce wala tatashabbahu bil Yahudi, kar ku ringa ɗaukan kamanni da salon rayuwar Yahudawa, saboda su ne kazamai. Kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ma tsafta muhimmanci, wanda ke nuna cewar ya kamata, tunda Annabi ya ce cikin gida da wajen gida, mai ake so? Tufafin mace ya kasance mai tsafta, labulan ɗakinta ya zamanto mai tsafta, ya kasance ba za a shigo ɗakinta a ji tsami ko a ji ƙarni ba. In ka dubi Alƙur'ani, akwai inda shi da kansa manzon Allah, Allah yake ce masa wasu ya baka fatahhir. Allah ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka tsarkake tufafinka. Idan za a yi umarni ga Annabi ya tsaftace tufafinsa, kaga wannan umarni mu ya shafa. Saboda haka ita duk inda ka zaga ba ka samun inda ƙazanta take da mazauni a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bare kuma shi rayuwarsa, wanda ana maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kin karɓan turare, ya kuma hana mu idan an mana kyautan turare kar mu yadda mu ki karɓa. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce kana yu'jibuhu an yujada minhu rihu tibi. Manzon Allah yana sha'awar a ji kamshi a tare da shi, Annabi baya sha'awar ya ji karni a kusa da shi. Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan. Sannan akwai riwayar Abdullahi bin Abbas har yanzu yana cewa wa kana yakrahu an yujada minhu rihun kariha. Manzon Allah baya son a samu karni a kusa da shi. Me yasa Annabi bai son a samu karni a kusa da shi? Li'annahu ya'tihi al-malak, saboda mala'ika yana zuwa ga manzon Allah. Shi ko mala'ika, kamar yadda Annabi ya faɗa, duk abin da ɗan adam bai so mala'ika baya so. Kaga kuwa mutane ba su son karni, saboda haka yasa mala'ika baya son karni. To tunda ya kasance mala'ika yana son kamshi, to sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam da'iman a cikin kamshi yake. Akwai riwayar da ta zo wa kana ashaddu shay'in alai an yujada minhu rihu sayyi'un. Abinda ya fi tsanani ga manzon Allah shine a gidansa a samu karni. Wannan abu yana tada hankalinsa, domin kaga mala'ika ba zai ma shiga gidan ba. Wannan zaka gan shi duka waɗannan riwayoyi a littafin Fathul Bari na Ibn Hajar, a mujallar na 9, shafin 332. Wannan ma kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ita ma Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda hadisinta ya fi hadisin Abdullahi bin Abbas inganci. Aisha ta ba da labarin haka. Kaga ita matarsa ce, Aisha matar manzon Allah ce. Ta ce kana Rasulullahi ya shtaddu alaihi an yujada minhu rihu. Annabi yana samun tsanani idan aka samu karni a kusa da shi. Wannan hadisin na Aisha yana Sahih Bukhari, yana babu ma yukrahu min ihtiyalil mar'ati ma'a zawji, hadisin 6571, kuma yana Sahihu Muslim, yana babu jubil kafara ala man harrama imra'atahu, shine hadisin 2695. Kaga hadisin muttafaqun alai, wanda Aisha ta tabbatar da abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa. Annabi yana samun tsanani idan aka samu karni a gidansa kowane iri. To shi ma Anas bin Malik da yake ya zauna a gidan manzon Allah shekara 10, Allah ya kara masa yarda. Anas bin Malik ya ce mana ma shamamtu anbaran qattu wala miskan wala shay'an atyaba min rihi rasulillah. Tunda shi Allah shi ya ayyukan labarin da Aisha ta bayar ba, bi annahu layyinul jasad na'imuhu, yani kannat bi zalika an husni khuluqihi. Wato shi fatar jikinsa tana da laushi, kuma wannan alama ce da take nuna kyan hali. Walini arikati bi annahu tayyibul araqi, Wato zufansa da yake fita yana da tsafta. Likasarati nazafatihi, ya ake zufan mutum ya zama yana kamshi? Abinda zai sa zufan ka ya zama yana da kamshi shine tsananin tsafta. Domin za ka tarar da mutum zai yi wanka da safe, amma in ya je gona ya dawo, ayyuka sun shigo birane, kamar yadda Aisha ta ba da labari, idan an taho sallar Juma'a, kafin mutane su iso masallacin daga garuruwansu sun yi zufa ga ƙura. Saboda ka idan mutum ya shiga sahu sai ka je yana tsami. To da manzon Allah ya shigo masallaci sai ya ce, to daga yau wankan Juma'a dole ne a yi wanka kafin a zo masallaci. Kuma wannan ya sa Alimamu Malik yake cewa ka yi wankan a lokacin da za ka je sallah shi ne ya fi akan ka yi wankan da safe. Saboda in ka yi wankan da safe kana iya yin zufa a samu jikinka yana tsami kafin ka zo masallaci. Amma idan kana wanka sai Juma'a, ba za a samu wannan tsamin ba. Kuma babu shakka wannan ita ce fahimta mafi inganci. Lokacin da ya fi dacewa ga mutum ya yi wankan Juma'a shine lokacin da zai tafi masallaci. To shine Ibn Hajar yake cewa in ka lura da farko zufan jikin manzon Allah yana kamshi, me yake karantar da mu? Wato da'iman annabi a cikin tsafta yake. Baya ga wannan, wanda turare, babu turaren da ya kai kamshin jikin Annabi Muhammad. Amma duk da haka istimal tiba tazarrufan, duk da haka sai manzon Allah yana amfani da turare yana shafawa, wanda ko da bai shafa turaren ba shi manzon Allah mai kamshi ne. Me yake karantar da mu? Kaga shi a gurinsa turare ba shi da wani kima, amma tun da ya shafa don ya koya mana wato sunnar kusantar abin da zai sa mala'ika ya kusance ka, wanda abin da zai sa mala'ika ya kusance ka shine tsafta. To wannan ma ƙaramin misali ne. Babban misali shine labarin da ya zo daga Humaid bin Abdurrahman az-Zuhri, wanda ke ba da labarin rasuwar Annabi Muhammad. Lokacin da manzon Allah ya rasu, tuwfiya Rasulullah wa Abubakar fi ta'ifatin min al-Madina. Shi Sayyiduna Abubakar, ranar da annabi ya rasu baya kusa da gidan manzon Allah, saboda unguwar shi daban ce, tana da nisa. Da labari ya isa ga Sayyidina Abubakar cewa manzon Allah ya rasu, faja'a, sai ya taho, ya zo ya tarar da mutane sun cika ƙofar gidan manzon Allah. Sayyidina Abubakar ya wuce gida, aka ba shi izini ya shiga ɗaki. An riga an lulluɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faka shafa an wajhihi, sai ya buɗe fuskar manzon Allah. Faqabbalahu, sai ya sumbaci Annabi Muhammad. Wa qala, da ya sumbaci manzon Allah, yana sumbatarsa sai ya ji ƙamshin Annabi Muhammad. Ya ce, fidaka abi wa ummi, ma atyabaka hayyan wa mayyita. Wannan ita ce kalmar Sayyidina Abubakar. Ya ce, ina fansar babana da mahaifiyata gare ka, me ya kai ƙamshinka kana da rai, kuma me ya kai ƙamshinka a bayan rasuwarka? Wato hatta manzon Allah da ya rasu ƙamshi yake, wannan ƙamshin bai rabu da shi ba. Saboda haka sai sana Abubakar ya ce, mata Muhammadun wa rabbil Ka'aba, babu shakka Annabi Muhammad ya rasu. Wanda labarin yana Silsilatu Sahiha, mujallar na 3, shafin 146. So a taƙaice wannan bita za mu yi nazarin dalilai guda bakwai, dalilai guda bakwai waɗanda suke nuna muhimmancin tsafta a sunnar manzon Allah. Dalili na farko, dalilin muhimmancin tsafta na farko, wasu ayoyi ne guda biyu da suke cikin Alkur'ani. Na ɗaya, Suratul Baqara, aya ta 222. Allah maɗaukake ce, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah ya ce lallai Allah yana son masu yawaita. Wannan aya ta biyu Allah ya saukar da ita ne akan mutanen Quba. Wanda ya tafi aikin haji ko ya je ziyara Madina ya san Quba. Quba ita ce ƙauyen da Annabi ya fara sauka a lokacin da ya zo Madina. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a Quba, ya gina masallaci wanda shine masallacin farko. To bayan haka sannan sai Annabi ya ƙarasa garin Madina.
Sai da ya fara sauka a wannan wuri da ake kiransa Quba. To amma duk da cewar manzon Allah ya koma Madina, a duk sati sai annabi ya kai ziyara wannan masallacin. Me yasa? Wanda shine Allah yake bayani a kansa a Suratu Tauba, aya ta 108. Allah maɗaukake ce: la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Tuhuri, Allah ya yabe ku saboda ƙoƙarin tsarki. To da yake tsarki yana da faɗi, tsarki yana da faɗi. Ce ina so in sani, fa ma tuhurukum, wani tsarki ne kuke yi wanda har Allah ya yabe ku akai? Sai mutanen Quba suka ce ai tsarkin ba guda ɗaya ba ne ya Rasulullah. Na tawadda'u lis-salati, muna tsarki mu yi alwala kafin mu yi sallah, muna alwala kafin mu yi sallah. Wa nagtasilu min aljanaba, idan janaba ta same mu take muke wanka, sai mu yi wanka. Wa nastanji bil ma'i, idan mun yi bawali ko ba haya to sai mu yi tsarki da ruwa. Suna faɗin haka sai manzon Allah ya ce a an gama, fa huwa zaka, ai wannan shine dalili. Wato abin ku tsaftar ku bata tsaya wuri guda ba, ko tsaftan ku ta shafi rayuwar ku gaba ɗaya. Saboda haka sai manzon Allah ya juya ya kalli sauran sahabbai sai ya ce musu fa'alaikumuhu, kun dai ji, to kuma ku riƙe don ku samu son Allah. Wannan hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 290, wanda wannan shi ya nuna cewar tsarki da ruwa yana gaba da al'istijmar. Babu laifi don najasa ta same ka sai ka yi amfani da toilet paper ka goge najasar ka. Ba dole sai ka yi tsarki da ba sai ka ƙara da ruwa ba, inda za ka yi sallah haka Allah ya karɓa. Illa dai ka tabbata istijmari din ka yi sau uku, ko da tissue, toilet paper, ko a samu kayi da dutse ko wani abu wanda shari'a ba ta haramta ba. Amma me yasa Allah ya yabi mutanen Quba? Mutanen Quba ba su yadda da istijmari ba, sun fi gamsuwa da su yi amfani da ruwa. Me ya bambanta su? Wancan da ya yi ba haya sai ya yi amfani da tishu kadai, wannan da ya yi ba haya sai ya yi amfani da ruwa ya wanke najasa. Za a samu ƙarni a wanda ya yi al'istijmar, amma ba za a samu ƙarni ga wanda ya tsarki da ruwa ba. Ashe kaga ƙarnin nan shine ake ƙoƙarin raba musulmi da shi. Saboda haka mutanen Quba, duk da cewar Allah ya halatta musu al'istijmar, su fa idan suka yi ba haya ko fitsari to ba da dutse ko tishi suke tsarki ba, da ruwa suke yi. To sannan kuma wannan bai tsaya musu ga tsarki kadai ba. Al-israru ala tatahhuri wal mudawamatu alai, sun nace maƙoƙarin tsafta, sun dawwama akan tsafta. Wannan dawwamar da suka yi akan tsafta min asbabi hubbillahi lahu, shi yasa sai Allah ya ce ina son su. Me yake nuna mana? Wannan yana karantar da mu idan mutum ya lizimci tsarki ko da yaushe, ya zamanto kai baka kusantar abin da yake kazanta ne, ba a samun karni a tare da kai, to za a kai lokacin da Allah zai so ka. Wanda shine abin da aya take karantar da mu. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujalla na 10 shafin 288, malamin ya ce fa'alaina an nuhibba ma yuhibbu. Ai wajibi ne akan musulmi ya so abin da Allah yake so. Menene Allah yake so? Allah yana son mai lizimtar tsarki. Ba shakka Allah yana son mai ƙoƙarin tsarki. Yana da kyau mu bambanta kalmomi guda biyun nan. Wancan aya ta 222 ta Suratul Baqara, Allah ya ce wa yuhibbul mutatahhirin. Aya ta 108 ta Suratul Tauba, Allah ya ce wallahu yuhibbul mutahhirin. Me bambancin almutatahhir da almutahhir? Malamai suka ce akwai bambanci babu shakka. Wancan na Suratul Baqara, Allah yana cewa yana son mai ƙoƙarin tsarki. Waye mai ƙoƙarin tsarki? Shine wanda idan buƙatar tsarki da ruwa ya taso zai yi. Kamar misali yadda mutanen Quba suke faɗa, janaba ta same ka, nan take ka yi wanka. Idan najasa ne ko bawali ko ba haya, nan da nan ka yi tsarki. To Allah yana son haka.
Amma almutahhir fa, mai lizimtar tsarki, kaga ya fi mai ƙoƙarin tsarki. Idan aka ce almutatahhir, mai ƙoƙarin tsarki, amma almutahhir kalma ce wanda take akwai tsanantawa, saboda aka tafi wancan. Idan aka ce almutahhir, ana nufin mai lizimtar tsarki, shine mutumin da a rayuwarsa gaba ɗaya ba za ka ji karni a tare da shi ba. Wannan shine almutahhir. Amma almutatahhir ana iya samun karni a tare da shi, illa dai abin da Allah ya ba masa, yana ƙoƙarin yayi tsarki da ruwa duk sa'ilin da buƙata ta taso. Shi almutahhiru da tufafinsa da jikinsa da gidansa da yaransa, babu inda za ka gani ka ce wannan mutumin kazami ne, wanda shi ake kira almutahhiru. To da Allah ya ce yana son masu ƙoƙarin tsarki, nan ma Allah ya ce yana son masu lizimtar tsarki. Kaga ya gwada cewa ƙazanta gaba ɗaya Allah bai son ta. Saboda haka sai malamin nan ya ce mana duk abin da aka ce maka Allah yana so, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka so wannan abin. Wa narda ma yarda, ya kamata mu yarda da duk abin da Allah ya yarda da shi. Wa na'mura bima amarahu, mu riƙa umarni da abin da Allah ya umarni a aikata. Wa nanha amma yanha, mu hana abin da Allah ya hana. Saboda haka in ka dubi Alkur'ani, Allah ya karantar da mu abubuwan da inda za mu yi za mu samu soyayyarsa. Allah bai ɓoye komi ba. Kaga a nan a Suratul Baqara Allah ya ce wa yuhibbul mutatahhirin. A Suratul Tauba ya ce wallahu yuhibbul mutahhirin. Idan Allah ya ce yana son masu lizimtar tsarki, sai Ibn Taymiyya ya ce fa alaina an nuhibbahum, to mu ma ya kamata mu so waɗannan. Duk mutumin da aka ce maka wane mai tsafta ne, to son sa ba wai ya kamata ba ne, dole ne. Dole ne ka so shi, saboda son masoyin Allah wajibi ne. Saboda ka yi sa tsafta tana da kima a sunnar Annabi Muhammad. Sannan in ka dawo gurare guda uku a cikin Alkur'ani inda Allah ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah yana son masu kiyaye shi, wurare guda uku. Kaga akwai aya ta 76 ta Suratu Ali Imran, sannan gurare biyu da suka zo a farkon Suratu Tauba, da aya ta 4 da aya ta 7. Waɗannan ayoyi guda uku Allah Maɗaukaki ya ce yana son masu kiyayewa. Idan Allah ya ce yana son masu kiyayewa, ai ya kamata mu riƙa kiyaye shi. Idan muna kiyaye Allah, to Allah zai so mu. Kiyaye Allah shine ba za ka manta shi ba. Ka tsare Allah a ɓoye, ka tsare Allah a bayyane. Allah ka samu iya. A Suratul Anfali aya ta 46 Allah ya ce wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Me yasa ya faɗa mana? Saboda mu zama masu haƙuri don mu samu son shi. Sannan a Suratul Baqara aya ta 195 Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah yana son masu kyautatawa. In ka dawo Suratul Hujurat aya ta 9 Allah ya ce wa aqsitu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Allah yana son masu adalci. Waɗannan abubuwa da Allah ke ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani yana gaya mana ne don mu san hanyar da idan mun bi ta za mu samu soyayyarsa. Allah ka samu iya samun soyayyarka. In ka dubi Majmu'u Fatawa har yanzu mujalla na 10 shafin 193, fa haqiqatul mahabba, Ibn Taymiyya ya ce soyayyar Allah ba ta tabbata, la tatimmu illa bi muwalatil mahabubi, ba ta cika sai ka bi wanda Allah yake son shi. Bi muwalatil mahabubi, ka jibinci wanda Allah yake son shi. Wa huwa muwafaqatuhu fi hubbi ma yuhib. Wato abin da ake nufi, duk abin da aka ce maka Allah yana so, to kai ma ka so shi. Wa bugdi ma yabghudu, duk abin da aka ce maka Allah bai so, to kai ma ka ki wannan abin. Wallahu yuhibbul imana wat taqwa, Allah yana son imani, Allah yana son a kiyaye shi. Wa yabghudul kufra, Allah ya kyamaci kafirci, wal fusuqa wal isyan, da fasikanci da duk wani aiki na sabon Allah. To shine yake cewa fa idza kanatil mahabbatu tamma, idan soyayyarka ga Allah cikakkiya ce, istalzamat iradatan jazima fi husulil mahbubati, Za a samu duk abin da Allah yake so kana son su kuma kana aikata su. Saboda haka inda duk ka samu ƙazami, to babu shakka kar ma ka yi tambaya, son da yake ma Allah ba shi da yawa. Duk mai son Allah, to babu shakka zai so mai ƙoƙarin tsafta, don Allah yana son masu ƙoƙarin tsafta. Idan mutum bayi da ƙoƙarin tsafta, za ka ga kana ƙyamarsa. Saboda haka yasa tsafta tana da kima ta yadda Alƙur'ani ya karantar da mu. Sai mu je dalili na biyu daga cikin dalilai guda bakwai waɗanda suke nuna muhimmancin tsafta. Dalili na biyu, wannan kuma za mu dawo ƙasa ta hadisin Annabi Muhammad. Mun samu dalilai ta ayoyin Alƙur'ani. Idan ka zo ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Abu Malikin Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-tuhuru shatrul iman, tsarki shine rabin imani. Tsarki shine rabin imani. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabu Tahara, babu fadlul wudu, hadisin 223. Manzon Allah ya ce tsarki shine rabin imani. A riwayar da ta zo a Sunan Tirmizi fi Abwabil Amsal, Annabi sai ya ce alwudu'u shatrul imani, alwala ita ce rabin imani. To amma wannan riwayar bata inganta ba. Saboda kai idan aka ce alwala rabin imani, wannan riwayar bata inganta ba. Tana Silsilatu Da'ifa, hadisin 4762. Abinda Annabi ya faɗa, tsarki shine rabin imani. Wannan ita ce riwayar da take Sahihu Muslim kuma ingantacciya ce. Sunan Abi Dawud kuma fa yana abwab fi fadail ashabi Rasulillah. Manzon Allah ya ce isbagul wudu'i shatrul iman, cika alwala rabin imani ne. Me ake nufi da cika alwala? Tunda ita alwala kana iya yin ta sau ɗaya, kana iya yin ta sau bibbiyu, amma idan aka ce an cika alwala, an yi ta sau uku uku. To saboda Annabi ya kwadaitar da mu alwalar da za mu yi a ko da yaushe, ko da za mu yi wanka ne, idan za mu yi alwala a banɗaki, to wannan alwalar ya kamata mu cika ta. Shine ake nufi da isbagul wudu'i, a cika alwala. Sai Annabi ya ce rabin imani ne. To amma wannan riwaya ta inganta, tana Sahihun Nasa'i, hadisin 2436. So kaga wannan hadisin babu shakka yana nuna maka muhimmancin tsafta, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsarki rabi ne na imani. A raba imani gida biyu, to tsarki ya ɗauki rabi, wanda shi yake nuna maka cewar baya ga cewar rayuwar duniya ta ƙazami baya samun albarka a cikinta, haka ma rayuwar lahira. To da idan aka ce maka rabin imani, so kaga kenan sauran ayyukan gaba ɗaya suna ƙarƙashin tsarki, suna ƙarƙashin tsafta. In ka dubi sharhin da Ibn Rajab yayi ma shi wannan hadisin, saboda yana cikin Arba'una Hadis. Ibn Rajab Alhambali ya yi sharhin Arba'una Hadis wanda ake kiransa Jami'ul Ulumi wal Hikam, yana farkon mujalladi na biyu, ya ce as-sahihu alladhi alaihi al-aksarun, abin da akasarin malaman hadisi suke cewa, annal murada bi tuhuri ha huna, me ake nufi da tsarki a nan? Sai ya ce at-tathiru bil ma'i min al ihdathi, tsarki da ruwa daga duk abin da ya shafi najasa. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje shi a matsayin rabin imani. Kazalika bada'a Muslim bi takhrijihi fi abwabil wudu. Saboda haka yasa al-Imam Muslim da zai kawo hadisin sai ya kawo shi a farkon babuka na alwala, inda zai yi bayani game da alwala. Haka nan al-Imam Nasa'i da al-Imam Ibn Majah. Idan aka ce tsarki rabin imani, ta yaya ma'anarsa za ta bayyana gare mu? Ibn Rajab ya ce to malamai sun yi bayani daban-daban. Na ɗaya, akwai waɗanda ke cewa innal ajra fihi yantahi tad'ifuhu ila nafsi ajril iman, ninka lada da ake wa mutum a dalilin tsarki kamar lada da mutum yake rabin lada da mutum ya samu ne saboda musuluntarsa gaba ɗaya.
Wasu malaman na cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da tsarki rabin imani, innal iman yajubbu ma qablahu. Idan mutum da can ba musulmi ba ne, idan ya musulunta, ai kaga duk wani zunubi da yayi, musuluntarsa ta rusar da wannan laifin min al-khataya. To haka alwala take. Ita kuma alwala da yake tana cikin nau'uka na tsarki, li'anna alwudu'a la yasihu illa ma al-iman. Ai kafiri idan yayi alwala ba shi da alwala, saboda alwala ba ta inganta sai ga mumini. To idan mutum yayi alwala, kamar yadda kafiri in ya musulunta duk zunubinsa Allah yana yafe mar, to haka kuma idan mutum yayi alwala, wannan alwalan a dalilinsa Allah yana gafarta masa zunubi. Wanda ba shakka ya samu hadisin Sayyidina Usman bin Affan, Allah ya kara masa yarda. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tawadda'a fa ahsana alwudu'a, idan mutum yayi alwala, alwalarsa ta yi kyau, kharajat khatayahu min jasadihi, laifukansa fita suke yi daga jikinsa, hatta takhruja min tahti azfarihi, har sai waɗannan zunubai sun fita a ƙarƙashin faratunsa, ƙarƙashin faratu na yatsunsa. Wato a lokacin da kake alwala, yanda kaga kana wanke jikinka da ruwa, haka kuma zunubinka yake zubewa a ƙasa saboda albarkan tsarkaka da kai. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu khurujil khataya ma'a ma'il wudu'i, hadisin 245. Fasahha litawaqqufi ala al-iman fi ma'ana shatri, at-taharatu shatrun. Yanzu misali, idan za ka yi sallah, sallar gaba ɗaya rabinta yana ga tsarki, daga tsarki zuwa ga alwala, idan ba su inganta ba, sallar ka ba a karɓanta. Fasarar ka shatri, saboda haka sai zama daga tsarkinka zuwa ga alwalanka shine rabin ladan sallah, ɗaya rabin kuma fa idan ka tsaya kai sallah. Saboda haka idan mutum bayi da tsarki, alwalar bata inganta ba, sallar ma bata inganta ba. Idan mutum yana da tsarki, alwalar bata inganta ba, sallar bata inganta ba. Kaga kenan da tsarkinsa da alwalansa sun ɗauki rabin ladar sallar shi. To babu shakka tsarki abu ne wanda ke muhimmi a sunnar Annabi Muhammad. Saboda haka yasa malamai da dama tun zamanin farko suka riƙa rubuta littafai akan tahara. Daga cikinsu akwai al-Imam al-Ghazali, wanda ke da littafi da ake kira Kitabu Asrari Tahara. Kitabu Asrari Tahara, wato littafin da yake ɗauke da sirrin tsarki. Tsarki yana da sirri mai zurfi, sai wanda ya yi nazarinsa zai gane. Sannan akwai Tuhurul Muslim, wanda littafi ne da Dr. Sa'id bin Ali Al-Qahtani ya rubuta, sunan shi Tuhurul Muslim fi Daw'il Kitabi was Sunna, littafi ne mai albarka. Sai dalili na uku game da muhimmancin tsarki in tsafta. Idan muna neman dalili na uku, sai mu sake komawa ga Alkur'ani, aya ta Suratul Baqara, aya ta 222. Wa yas'alunaka anil mahidi, Allah ya ce ma Annabi suna tambayanka game da haila. Qul huwa adhan, ka ce ƙazanta ce. Wannan kalma adhan ma'anar ta ƙazanta. Al'aza kinayatun anil qadari, kamar da Larabci a ce alƙazaru, sai a ce aza. To Allah ya ce haila ƙazanta ce. Wannan zaka gani a tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Sai Allah ya ce fa'tazilun nisaa fil mahid, sai ku ƙaurace wa mata, ku nisanci mata a lokacin haila. Wala taqrabuhunna, kar ku kusance su, hatta yatahurna, har sai sun tsarkaka. Wannan ba shakka yana nuna maka muhimmancin tsafta. Allah da kansa ya ce a nisanci mata. Me yasa ya ce a nisance su? Saboda ƙazanta ta bayyana a tare da su. Wannan ƙazanta ce ta halitta. Qul huwa azan. Saboda wannan ƙazanta Allah ya ce fa'tazilun nisa fil mahid, ku nisance su a lokacin suke cikin haila. To ba shakka wannan kaɗai ya isa ya nuna maka tsafta tana da muhimmanci. Kuma wannan hanin yana da tsanani, don akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata ha'idan aw imra'atan fi duburiha aw kahinan, wanda ya tara da mace mai haila ko wanda ya tara da mace ta duburanta, Ko wanda ya tafi wajen boka, sai annabi ya haɗa su ya ce faƙad kafara bima unzila ala Muhammadin. Mutum ya kafirce ma abin da Allah ya saukar da shi ga annabi Muhammad. Allah ka tsare mu. Saboda ka yasa kusantar mace a cikin haila ba ƙaramin zunubi ba ne. Kaga annabi ya daidaita shi da liwaɗi da mace da tafiya wurin boka. Annabi ya haɗa su a wuri guda. Ka san ko tafiya wurin boka kafirci ne, wannan babu ko shakka. Hadisin kuma ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, za ka gan shi a mujallar na 7 shafi na 1130. Don haka a littafin Fatawal Ulama fi Ishratin Nisa shafi na 51, malamin ya ce falam ya zan subhanahu fi wat'il ha'idi, Allah bai yi izini a tara da mace tana haila ba hatta yanqati adamu haidiha, har sai jinin hailanta ya katse. Bayan ya katse din ma wata tatahhar, har sai ta yi wanka, ya'ani taktasil, sai ta yi wanka. Kaga Allah bai yarda ba. In ka dubi yanda ma za ta yi wankan, saboda Allah ya karantar da mu muhimmancin tsafta. Akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ce sa'alat imra'atun nabiyya, wata mata ce ta zo ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaifa taktasilu min haidatiha, idan hailanta ya ƙare yaya za ta yi wanka? Qala fa zakarat annahu allamaha kaifa taktasil. Saboda haka sai annabi ya koya wa matan yanda za ta yi wanka. Bayan ya gama karantar da ita, to sai annabi ya ce thumma ta'khudhu firsatan, ta ɗauki auduga min miskin, ta shafa mar turaren almiski, fatatahharu biha, sai ta yi tsarki da wannan auduga ɗin. Shine Aisha take fassara abin da annabi ya faɗa, ta ce faƙultu, abin da ni kuma sai na ce tattabi'i biha asarar dami. Abinda annabi yake nufi, bayan mace ta gama haila ta yi wankan, to sai ta samu auduga ta sa masa turaren almiski, sai ta bi al'auranta ta goge shi da wannan audugan. Wanda hadisin yana Sahihu Muslim, babu istihbab istimalil muktasala min alhaidi firsa min miskin, wanda annabi da kansa ya koyar da wannan. Fi mawdi'id dami, za ta saka audugan a wurin da jinin ya bi, ta goge hanyar jinin, za ta goge cikin al'auranta da wannan auduga wanda ta shafa masa turaren almiski, wanda hadisi na 332 a Sahihu Muslim. To sannan akwai bayan wannan hadisin, al'imam Muslim sai sake kawo wani hadisin kuma na Aisha. Shi wannan hadisin Aisha ta ce Asma'u bintu Yazid bin Sakan al-Ansariya ita ce ta zo ta yi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wankan haila. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta akhudhu ihda kunna ma'aha wa sidrataha, mace ta ɗauki ruwa ta ɗauki magariya, saboda a lokacin magariya ita ce sabulunsu. Fatatahharu fatuhsinu tuhura, manzon Allah ya ce ta yi wanka ta yi tsarki. Ashe kaga kalmar tsarki da Allah yake magana akai wanka ce. Kalmar tsarki tana ɗaukan alwala, tana ɗaukan tsarkin, tana ɗaukan wanka. Manzon Allah ya ce fatatahharu, za ta yi wanka da wannan ruwa, fatuhsinu tuhura, ta kyautata wankan. Kaga annabi sai da ya ƙarfafa magana. A wata riwayar ya ce tubligu tuhura, ta tsananta wajen wankan. Thumma tasubbu ala ra'siha, sannan za ta zuba ruwa a kanta. Fatadlukuhu, za ta cuccuɗa kan nata dalkan shadidan, cuccuɗawa mai tsanani, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta tabluga shu'una ra'siha, har sai ruwa ya isa asalin suma, sai ya isa fatar kan mace. Kaga kenan wannan yake nuna dole sai ta kunce kitso, tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Don manzon Allah ya ce za ta cuccuɗa sumanta cuccuɗawa mai tsanani, sai ruwa ya isa ƙasan suman, ya isa fatar kanta. Sai manzon Allah ya ce thumma tasubbu alaiha alma, sannan ta kwarara ruwa. Thumma ta'khudhu firsa, bayan annabi ya faɗi wannan, to sai annabi ya ce sai ta ɗauki auduga mumassaka, Audugan da ya zama an shafa mar turaren almiski, fatatahharu biha, sai ta yi tsarki da wannan auduga, wato za ta goge al'auranta. Me yasa ake cewa ta goge? Saboda a kawar da wannan karni na haila daga jikinta. To kuma wannan hatta ga mace da ke takaba, mace koda tana cikin takaba, kaga an haramta wa mace ta shafa turare. Amma idan ta yi haila fa, akwai hadisin Ummu Atiyya, Ummu Atiyya al-Ansariya, ana kiranta Nusayba bintul Harisi, tana cikin malamai mata waɗanda ke da ilimi a tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Ummu Atiyya malama ce a zamanin Annabi yana da rai, ita ce ma ta wanke gawar Zainab, babbar 'yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a lokacin da ta rasu. To ita Ummu Atiya take ba da labari, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mace idan tana ta kaba, la tamassa tiban, mace in tana ta kaba ba za ta shafa turare ba, duk wani abu mai kamshi mace za ta nisance shi, illa idza tahurat, amma idan haila ya zo mata, lokacin da ta gama haila, nubza, za ta samu ɗan auduga kaɗan, asha'ul yasir min qustin aw azfari, ko dai turaren qust ko kuma turaren al-azfar ko turaren almiski, kamar da zo a hadisin Aisha, da wannan lafazin al-Imam Muslim kenan, yana babu jubil ihdari fi iddatil wafati. Kaga ko da mace na ta kaba, idan ta gama haila, saboda me? Ana son mace ta zama a cikin siffa na kamshi, ba tsami ko karni ba, saboda a raba ta da wannan karni na haila. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi izini, ko da mace tana cikin takaba ne, za ta ɗauki kaɗan da ake son kawarwa shine wannan ƙarni da ke tare da jinin haila, ba wai an mata izini ne ta shafa turaren ba. To wannan babu shakka dalili ne wanda yake nuna maka muhimmancin tsafta ga mace. Allah ka samu iya kulawa. Dalili na huɗu wanda ke nuna muhimmancin tsafta a sunnar Manzon Allah, wato shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu kafin mu kwanta mu kasance mun kwanta ne akan tsarki. So samu ne ka kwana da tsarki. Wannan Annabi ya kwadaitar da mu. Wuta ya zo ta hadisin Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Tahiru hadhihi al-ajsada taharakumullah", ku tsarkake waɗannan jikunan naku, Allah zai tsarkake rayuwarku. Wato idan kana ƙoƙarin tsarkake jikinka, shi kuma Allah zai tsarkake maka rayuwarka gaba ɗayanta, saboda Allah yana son masu ƙoƙarin tsarkaka. To sai manzon Allah ya nuna mana cewar fa innahu laysa abdun yabitu Tehran, babu mutumin da zai kwana da tsarki, ya zama kayi wanka, babu najasa a jikinka, ka kwanta, duk sa'ilin da ka juya a kwanciyarka, mala'ikan sai ya maka addu'a. Mai Annabi yake kwadaitar da mu? Duk sa'ilin da za mu kwanta, mu yi ƙoƙari mu kwanta da tsarki. Idan ana tsananin sanyi ne, malamai suka ce duk da haka kar ka yadda ka yi bacci face akan taimama, ko kuma aƙalla ka yi tsarki, ka yi alwala na kwanciya, wanda wani abu ne wanda ke sassauta wato tsananin najasa a tare da kai. Saboda haka Allah ya maka izini, ko da mutuwa ce za ta same ka a daren, wannan ba za ta same ka a matsayin wanda ya kwana da najasa ba. Hadisin nan yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 3936. Saboda haka al-Imamul Munawi a littafin Safaidul Qadir, yana juz'i na 4, shafin 271, ya ce: "At-taharatu inda naumi qismani." Shi tsarki da ake magana akai a lokacin da zaka kwanta bacci, tsarkin iri biyu ne. Akwai taharatu zahiri, tsarki na zahiri, wa hiya ma'rufa, kuma wannan sananne ne. Saboda ka ba a son ka kwana da janaba, ba a son ka kwana da najasa, an fi son ka yi tsarki kafin ka kwanta. To amma akwai tsarki kuma na ɓoye, wa hiya bitauba. Wannan tsarki na ɓoyen shine lokacin da ka kwanta, kafin bacci ya ɗauke ka, ka tuba ga Allah, kai ta istighfari. Wa huwa akidu min zahira. Wannan tsarkin shine tsarki na ɓoye, muhimmancinsa ya fi tsarki na bayyana wanda wanka kai kafin kai bacci.
Rubbama mata fi nawmihi. Al-imam al-Munawi ya ce dan ba abin mamaki ba ne ka mutu a cikin wannan baccin, tunda wasu sun mutu din. Wa huwa mutalawwisun bi awsakhin zunubi, ya zama ka mutu ne alhali kana dumu-dumu da zunubi. Fa ya ta'ayyanu alaihi tauba, saboda haka yasa duk sa'ilin da zaka kwanta bacci ka tuba ga Allah, ka yi istighfari. To yana daga ƙarƙashin wannan tsafta ɗin ake son mutum ya zamanto ya yi aswaki a lokacin da zai kwanta ya yi bacci, ya goge bakinsa, ya yi aswaki, wanda wannan sunna ta riga ta ɓace, mai kulawa da ita ɗaɗɗe ne a wannan zamani. Allah ka samu iya kulawa. Aisha ta ba mu labari, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da musulmai muhimmancin aswaki, dan Annabi ya karantar da iyalansa. Aisha ta ce kunna nu'iddu li rasulillahi tahurahu wa siwakahu. Duk gidan matar da Annabi ya je gidanta, wato daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya zo gidan wannan, to ita ma ta riga ta sani abubuwa guda biyu za ta yi tanadi. Za ta yi tanadin ruwan wanka da alwala. Na biyu fa aswaki ga Annabi Muhammad. Waɗannan abubuwa guda biyu dole a shirya su. Fa yuqidhu Allahu lima sha'a, duk sa'ilin da Annabi ya farka a cikin dare, fa yatasawwaku, sai ya fara goge bakinsa. Wanda hadisin yana Sahihu Muslim, babu jami'i salatin laili wa man nama anhu aw marida, hadisi na 746. Kaga ya nuna duka matan Annabi suna tanada mai ruwan wanka, suna tanada masa aswaki saboda me? Goge baki. Saboda haka yasa matan sun riga sun gane muhimmancin goge baki. Akwai riwayar Aisha da take cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana la yarqudu, manzon Allah baya kwanciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce baya kwanciya lailan a cikin dare, fa yastayqizu, har ta kai ga Annabi ya farka. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka, illa tasawwaka, face abin da Annabi zai fara da shi shine goge haƙwaransa qabla an yatawadda, kafin yayi alwala. Idan dai manzon Allah ya farka, to abin da zai fara yi shine aswaki kafin yayi alwala, wanda yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 57. Wannan alwala, aswaki da Annabi yake yi, me yake koyar da mu, musamman iyalansa? Kaga kowace mata ta san yadda Annabi ya damu da goge baki, saboda haka kowace mata za ta kula da tsaftan bakinta. Saboda haka yasa Annabi yake, matan suke tanada masa waɗannan abubuwa guda biyu. Mene ake gudu? Ya zamanto ana samun warin baki a lokacin da za a kwanta. Kaga Annabi ya kawar da wannan a gidansa. Babu matsalar, babu maganar warin baki a tsakanin manzon Allah da matar shi. Kai abin da ma Aisha ta ce, kana idza dakhala baitahu bada'a bisiwaki. Duk sa'ilin da Annabi ya shigo gida, abu na farko da zai yi shine ya goge bakinsa. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu siwaki. Musamman al-Imam Muslim ya mishi babi aswaki, ya kawo waɗannan hadisai a gurin. Shine hadisi na 253. Abin da yasa duk sa'ilin da Annabi ya shigo gida sai ya goge bakinsa. Annabi yana shiga gida, abu na farko da zai yi shine ya goge bakinsa. Saboda me? Saboda manzon Allah yana sumbatar matarsa, yana sumbatar Aisha, wanda ita da kanta ta ba da labari. Me yasa ta ba mu labari? Ai ba rashin kunya ba ne, saboda mu gane wata sunna yanda gidajenmu za su rayu akan tafarkin manzon Allah. Amma abu ne wanda ke sirri tsakanin miji da mata, amma duk da haka Aisha ta fito ta faɗa, ta ce inna nabiya kana yuqabbilu ba'd nisa'ihi. Inda ta ɓoye kawai bata kira sunan matan ba. Manzon Aisha ta ce Annabi ya kasance kafin ya fita, idan an kira sallah, kafin Annabi ya fita, to sai ya sumbaci matarsa. Sai Aisha ta ce sai ya sumbaci wata matarsa. Aisha sai ta ƙi faɗan ita ce. To kaga nan akwai kunya, amma dai ta tabbatar da wannan sunna don mu gane. Ta ce Annabi ba zai fita daga gida ba sai ya sumbaci wata matarsa.
To wanda ya rawaito hadisin dan goyonta ne, sai ya ce ke ce ai ni na gane. Shine sai ta fashe da dariya. Su kaga wannan ya nuna cewar tana karantar da mu wata sunna ta Annabi Muhammad. Shi da take cewa summa yakhruju ila salati wala yatawadda, annabi zai fita yayi sallarsa kuma bai sake alwala ba. Wato tana nuna cewa dan ya taba jikin matarsa alwalarsa bata warware ba. To amma a nan shi manzon Allah yana mallakar sha'awarsa. Idan mutum ya sumbaci matarsa kafin ya fita sallah, matuƙar maziyi ya fito mar, to kaga alwalarsa ta ɓaci. Don haka yasa dole ne sai an yi hattara. Amma abin da ke nuna mana ya kamata a samu soyayya a tsakanin miji da mata wanda zai kai ga miji yana sumbatar matarsa. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 179. Me ke hana wannan sumbatar? Idan akwai karni. Saboda haka shi da kansa manzon Allah sai da ya karantar da mu saboda mu gane, yake cewa ai ita budurwa ta fi babbar mace tsaron bakinta, wanda sai da manzon Allah ya faɗi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce budurwa wacce bata yi aure ba kenan ta fi tsare bakinta akan babbar mace. Mai babu shakka wata matar sai ka samu goron kwana 3 a bakinta, to kaga ai budurwa ta fita. Akwai hadisin Uwaimu bin Sa'ida al-Ansari, Uwaimu bin Sa'ida al-Ansari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bil abkari. Manzon Allah yake ce masa sahabbai, in za ku yi aure ku auri 'yan mata, in ji manzon Allah. Idan za ku yi aure ku auri 'yan mata. Sai Annabi ya ce fa innahunna a'zabu afwahan, dan bakunan su sun fi daɗi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, bakunan su sun fi daɗi. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 1520. Me yasa manzon Allah ya faɗa? Wanda saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ya bayyana mana, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka yasa shi manzon Allah rahama ne ga duniya gaba ɗaya. Kar ka ɗauka wai Annabi zai koya maka sallah da alwala da azumi, zaman da za ka yi da matarka, sha'awar ka ɗin ma Annabi yana karantar da kai, sha'awar taka ma manzon Allah zai karantar da kai. Shine malamai suke cewa ai shi Annabi in ka dubi gidansa duk matansa zaurawa ya aure su in ban da Aisha, ita kaɗai ce. To sannan kuma ita Aisha ita ke ba da labari, ba ta ba da labarin sauran matan Annabi ba, amma ta ba da labarin kanta. Annabi yana da alwala, idan an kira sallah ba zai fita ba sai ya sumbace ta. Kuma Annabi ke cewa sahabbai, ku riƙa auren 'yan mata inda ta sashin wato sumbatar mace ne. Manzon Allah yake cewa fa innahunna a'zabu afwahan, bakunan su wato sun fi tsafta. Wannan ba hadisin sahabi ɗaya ba, Uwaimu binu Sa'idatin al-Ansari ya rawaito hadisin. Sannan akwai hadisi da aka samu mursal na al-Imam Makhul. Manzon Allah ya ce alaikum bil jawari, alaikum bil jawari ash-shawabi fankihuhunna. Nan ma Annabi ke cewa idan aure za ku yi to ku auri 'yan mata, fa innahunna atyabu afwahan wa a'azzu akhlaqan. Halayensu sun fi wato sun fi buwaya, saboda ita budurwa ta fi ɗaukan tarbiyya akan bazawara. Alaikum bi abkarin nisa'i. Inda zaka tattaro hadisai kashi biyu, auren budurwa da auren bazawara, wanne fi? Zaka ga kowannen su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu. Kamar auren zaurawa Annabi ya kwadaitar da mu a aikace, amma auren 'yan mata budurwa fa manzon Allah ya karantar da mu ta lafazinsa. Kaga kenan kowanne Annabi ya ƙarfafa mishi, ya nuna ga irin dalilin da ya sa manzon Allah ya faɗa. Wanda zaka gani a Sahihul Jami'i Sagiyar hadisin 478 da Silsilatu Sahiha a mujallar na biyu shafin 195. Haka nan ya zo ta bayanin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, wanda zaka gani a kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba. Misali a littafin Giza'ul Albab, a littafin Giza'ul Albab a mujallar na biyu shafin 429, malamin ya ce ana duba maslaha ne ta wajen aure. Fa in kana maslaha fi tazwijil armila, Idan kana buƙatar ka samu lada ta wajen aure, to babu shakka sai ka auri matar da mijinta ya rasu. To wannan shine abin da ya faru ga Jabir, Allah ya ƙara masa yarda. Litaquma bi awadihi bi auladihi wa awadihi wa takfulu waladuhu. Idan kana son wanda zai kula maka da yara, to dole sai ka nemo mace wanda dama ta taba aure. Fa inna li kulli maqamin maqala, saboda ka kowace da irin bigiran da aurenta ya fi muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi condemning auren zaurawa ba, tunda shi da kansa ya aura, amma annabi ya bayyana falalar auren kowace mace. To abin da za mu gane na kuskure, wanda shine muke ƙoƙarin faɗakar da yan uwa a kai, mu mai da hankali da tsaftar bakunanmu a tsakaninmu da mazajenmu, tsakaninmu da matanmu. Sannan inda kuskure yake, mu muna goge haƙora ne, alhali kuma ba haƙora kaɗai ake gogewa ba. Akwai kuskure ta wajen aswaki. Wannan ya zo ta hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Qais al-Ash'ari, ya ce ataitu nabiya, na taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa wajadtuhu yastannu bi siwakin, na tarar da annabi yana goge baki da aswaki, biyadihi yaqulu u'u, yana cewa annabi sai yana cewa u'u kamar zai yi amai, wasiwaku fi fihi. Da na duba sai na ga aswakin yana can cikin bakin annabi. Sai Abu Musa ya ce ka annahu ya tahawwa'u, kai ka ce annabi zai yi amai ne. Wanda hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim, dukkansu al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim kowa ya yi mababin da ya kawo hadisin suna babu siwaki. Wannan a Sahih Bukhari hadisin 244, a Sahihu Muslim hadisin 254. To wannan hadisi na Abu Musa shi ya karantar da mu ladabi na goge baki da aswaki. Saboda haka za ka samu mutum yana ta goge bakin, amma bakin nashi bai bar kanni ba, bai bar wari ba. Ai ba haƙora ne suke samar da warin baki ba. Ya kamata mu san da wannan. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yanda yake goge bakin nasa, fa hadha sautu yasduru idza balaga siwak, idza balaga siwaku akhiral lisani. Abu Musa ya ce na shigo na tarar da manzon Allah yana aswaki, ya tura aswakin can cikin bakinsa, ya tura aswakin can cikin bakinsa, sai yana kamar zai yi amai. Wannan kamar yadda ya zo ta sharhin wannan hadisin, Ibn Hajar ya ce ai abin da ake nufi shine yustafadu minhu mashru'iyatu siwak ala lisani tulan. Bayan ka goge haƙoranka, shi aswaki ɗin annabi sai ya tura shi can cikin bakinsa, zai je ƙasan harshensa inda harshen ya haɗu da maƙogwaronsa. Mahaɗan harshe da maƙogwaro nan ne inda kaki yake taruwa. Nan ne inda kaki yake taruwa idan ka yi bacci. A idan ka ji an ce kaki ya taru, to a wannan gurin ne, ƙarshen harshe, farkon makogwaro. Idan ka cire wannan kakin ka goge, to bakinka ba zai wari ba. Amma duk goge haƙori da za ka yi, idan baka cire wannan kakin ba, wallahi bakinka sai ya yi wari. To abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, kuma malamai sun ce a duk duniya babu wanda ya fara karantar da mu sai annabi Muhammad. Manzon Allah shi ya fara karantar da wannan. Bare ma yanzu a cikin sauƙi akwai brush na harshe, akwai brush na harshe wanda inda za ka tsaye wannan sunna, kaga bayan ka yi brush ɗin haƙorinka, to sai kuma ka goge wannan harshen idan har ka sanya shi je ƙarshe. Don haka yasa wannan goge harshe, wato ana kankare harshe, ba kamar yadda ake goge haƙora ba. Shi za ka riƙa sa shi ne ciki kana fitarwa. Wannan shi ne zai sa har ka iya cire wannan kaki da yake wuyanka. Sai ce amma asnanu fal ahabbu fiha an takuna arada. To wannan sharhin hadisin yana Fathul Bari, mujallal na farko, shafin 307. Haka nan ta bayanin Ibnu Daqiq al-Eid a littafin sa Ihkamul Ahkam a mujallal na farko, shafi na 69, ya ce abinda hadisin Abu Musa yake karantar da mu, istihbabu siwaki inda al-qiyami minan naumi, kafin kai bacci ka goge baki.
Idan ka farka ka goge baki. Me yasa? Li'annan nauma muqtadin li tagayyuril fami, domin bacci ƙa'ida ne, idan mutum ya yi bacci to bakinsa zai samu canzawa. Lima ya tasa'adu ilaihi min abkhiratil ma'ida, saboda tururin da yake tasowa daga tumbin mutum yana isowa maƙogwaron, harshe yana tare shi, wannan tururin yake samar da kaki. Sannan ga wanda ke fitowa daga huhu, nan ƙasan harshe yake tare shi. Wasiwaku alatu tanzifihi, me da me ake goge shi? Da abin da ake kankare shi shine aswaki. In ka sa sai ka goge wannan gurin. Fa yustahabbu inda muqtadahu. Saboda haka duk sa'ilin da, ba wai sai a lokacin bacci da farkawa ba, duk sa'ilin da mutum ya ji bakinsa yana tsami, to ya kamata ya goge bakinsa kuma ya ƙoƙari ya kankare wato makogoronsa. Muddin mutum ya yi wannan, to zai samu dacewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zo ta Sharhul Umda na Ibn Taymiyyah a mujallar na farko, shafi na 212. Yusannu siwaku inda tagayyuril fami, duk sa'ilin da ka ji bakinka ya fara tsami, to ka yi aswaki, kuma ka samu wannan brush ɗin ka goge harshenka wanda za ka sa har ƙasan makogoronka. Wa inda alƙiyam minan nau, lokacin da ka farka daga bacci ma ana son kai haka. Wa inda salati, idan za ka yi sallah ma haka. Wa yustahabbu fi sa'iril awqati, duk lokuta. Ai shi yasa kaga annabi idan ya shigo gida sai yayi aswaki, saboda yana buƙatar ya sumbaci matarsa. Kaga babu shakka wannan wani nau'i ne na karantarwa wanda annabi ke mana game da tsafta. Allah ka samu iya ɗauka. To shine sai Ibn Taymiya ya ce amma istihbabuhu fi jami'il awqati, abinda yasa aka ce ana son kai aswaki a kowane lokaci, saboda akwai hadisin Sayyidina Abubakar As-Siddiq wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-siwaku mathaharatun lil fami mardatun lirabbi. Shi aswaki yana tsarkake baki, sannan yana jawo ma ɗan adam yardan Allah. Aka ga ko dan wannan ma riƙe aswaki, yana jawo maka yardan Allah. Idan kana son Allah yarda da kai, to ka mai da hankali wajen goge bakinka. To wanda Sayyidina Abubakar ya ruwaito hadisin, yarsa Aisha ita ma ta ruwaito hadisin, Allah ya kara musu yarda. As-siwaku matharatun lil fami, aswaki yana tsarkake baki, mardatun lirabbi, kuma yana jawo wa mutum yardan Allah. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 5, yana Irwa'ul Ghalil, hadisin 66. Kuma akwai hadisin Anas bin Malik, hadisin Abdullah bin Abbas, hadisin Abu Umama al-Bahili, wanda duk waɗannan sun ruwaito hadisi mai kamar haka, ko da yake riwayoyinsu suna da rauni, wanda yana Silsilatu Da'ifa, hadisin 5276, amma hadisin ya inganta ta riwayar Sayyiduna Abubakar da kuma Aisha, Allah ya kara musu yarda. To abin da ke ba da sha'awa game da yadda annabi ya kula da aswaki, manzon Allah bai son a samu tsamin baki a tare da shi. Abin da ke ba da sha'awa shine abu na ƙarshe da annabi Muhammad ya yi a rayuwarsa. Don Aisha ta ba da labari, ta ce wanta Abdurrahman bin Abi Bakar ya shigo ɗakinta a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwance ranar da Allah ya karɓi ransa. Wa ana musnidatu Rasulallah, na jingina annabi a ƙirjina. Fara'aituhu yanzur ilai, sai na ga annabi ya ƙura ma Abdurrahman ido. Wa araftu annahu yuhibbu siwaka, tace ni ko na gane annabi yana son aswaki. Saboda haka sai na tambayi annabi, a khudhu laka, kana so in karɓo maka aswakin ne? Fa ashara bi ra'si, sai annabi ya kada kansa, wato ya ce eh, ina so. Fatanawaltuhu, sai na karɓi aswaki daga wajen wana, sai na ba mu annabi. Fashtar da alai, annabi ya yi ƙoƙarin ya tattauna aswakin dan ya yi laushi, sai zama ya masa tsanani saboda kuzarinsa ya ƙare. Wa qultu, sai na ce mar, ulayyinuhu laka, kana so in tauna aswakin yayi laushi in sa maka a baki? Sai manzon Allah ya ce ƙwarai. Falayyantuhu, sai na tauna aswakin sai da yayi laushi. Fama ada an faraga Rasulullah, Ta ce sai na sa asuwakin a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana goge bakinsa ɗin nan, sai na ga rafa'a yadahu, Annabi ya ɗaga hannunsa, au isba'ahu, ko a wata riwayar ta ce Annabi ya ɗaga yatsarsa, sai na je yana cewa fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la salasan, sau uku. Manzon Allah yana faɗin haka. Thumma qada, sai Allah ya karɓi ransa, wa malat yaduhu, sannan sai hannun nashi ya karkata ya sauko, amma aswaki yana bakin manzon Allah. Kaga Annabi ya rasu da aswaki. Abu na ƙarshe da yayi a rayuwarsa aswaki ne. Me yake karantar da kai? Muhimmancin tsafta. Don in ka lura, jinya tana sa bakin mutum ya yi tsami. To wannan tsamin da ake samu ta bakin mara lafiya ko warin bakin, manzon Allah bai son a samu a bakinsa a tare da shi. Kamar yadda muka karanta waɗancan hadisai na baya, hadisin Abdullahi bin Abbas da hadisin Aisha, Annabi yana samun tsanani idan aka samu wani abu mai wari a kusa da shi. To wannan hadisin yana Sahih Bukhari, Kitabul Magazi, babu maradin nabi wa wafatihi, kuma yana Sahihu Muslim. Abu na ƙarshe da Annabi ya aikata a rayuwarsa shine aswaki, saboda ya karantar da al'ummarsa muhimmancin goge baki da samun wato numfashi mai tsafta mai kamshi, ba mutumin da ake samun wari a tare da shi ba. Sai dalili na biyar game da muhimmancin tsafta a sunnar Manzon Allah. Wato ya kamata, wanda ma yana daga cikin sunnoni wanda mutane suna wasa da shi, a yi ma yara wanka idan yamma ta yi. Ana abu ne mai wuyan gaske, sai an kula. Allah ka samu iya. A yi ma yara wanka idan yamma ta yi, kuma kar a bar kwanuka ba tare da an wanke su ba. Akwai hadisai da aka samu daga Annabi Muhammad masu yawa. Duk waɗannan hadisai ina ɗauko kaɗan kaɗan ne saboda in nuna mana ishara kawai. Akwai hadisin Jabir, Allah ya ƙara masa yarda, wanda cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khammirul aniyata, ku kikkife kwanuka, kar ku yadda ku yi bacci face kun kikkife kwanuka. Manzon Allah ya ce ku kikkife kwanuka, wa auki ul asqiya, idan akwai salka na ruwa to a ɗaura bakin, da yake mutanen da suna zuba ruwa a wata jaka, to kar a bar jakar a buɗe, kamar abin da Annabi ke cewa idan akwai randa kar a bar ta a buɗe. Wa ajiful abwaba, sannan a jawo ƙofofi, a rufe ƙofofi, kar a bar ƙofa a buɗe in dare yayi. Annabi ya ce a jawo ƙofa. Wa akfitu sibiya wa waqfitu sibyanakum inda al-asha'i, lokacin da rana ta faɗi to ku tabbata 'ya'yanku suna cikin ɗakuna, suna cikin gidaje. Manzon Allah ya ce fa inna lil jinni intisharan, saboda a daidai wannan lokaci na yamma aljanu suke warwatsuwa a duniya. Sai Annabi ya ce wa khatafa, kuma suna ɗiban yara. Manzon Allah ya ce suna ɗiban yara, kalma ta al-khataf, wato suna ɗaukan wanda duk suka zo wucewa suka tarar da shi. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana Kitabu Bad'il Khalqi, yana Kitabul Istizan, babu iglaqil abwab bil layl. Dan haka al-Imam Bukhari ya kawo su a wurare daban-daban. Kuma yanda ka ji wannan hadisi kai ka sani mutane da yawa suna sakaci. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar nabi shafin 377 ya ce fihi dalalatun ala ta'akkudi amri siwaki likaunihi lam yukhilla bihi ma'a ma huwa fihi min shagilil marad. Wancan hadisi da muka karanta kaga ya gwada maka cewar al'amarin siwaki yana da muhimmanci. Ka duba duk tsananin jinyar manzon Allah bai bari ba, bai bar aswaki ba, duk da tsananin jinyarsa min shagilil marad. Al-Imam Nawawi ya ce wannan hadisin kuma na Jabir wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarni idan yamma ta yi mu riƙe ‘ya'yanmu a cikin gidaje. Me yasa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna shaytana yantashir. A daidai yamma ɗin nan Allah yake saki aljanu suna watsuwa a duniya. Ma'anahu annahu yukhafu ala sibyan zalika alwaqta, Ana tsoron wannan lokaci da aljanu ke warwatsuwa, to an fi jin tsoro ma yara. Zalikal waqti min idha'i shayatin. Me yasa aka fi jin tsoro ga yara? Likasratihim ina, saboda aljanu suna da yawa waɗanda ake warwatsowa. Haka nan Ibnul Jauzi, kamar yadda zaka gani a Fathul Bari a mujallar 6 shafin 341, ya ce inna ma khifa ala subyan fi tilka sa'a, abin da yasa ake jima yara tsoro, li'anna najasata allati taludhu biha shayatin mawjuda ma'ahum galiban. Yaro yana da fitsari a jikinsa, yana da bahaya a jikinsa. Wa dhikru alladhi yuhrazu minhum mafquda. Idan yamma ta yi, mai hankali yana zikirin Allah, saboda haka idan kai zikiri ka samu garkuwa. Shi yaro, yaro ƙarami ne, bai yi hankali ba bare ya haddace zikirin. Sannan ga najasa a jikinsa. Li'annan najasata allati taludhu biha shayatin, wato da najasa da aljani kamar ƙarfe ne da magnet. Najasa ga aljani kamar ƙarfe ne da magnet. Saboda haka idan shedanu suka zo, ashayatinu inda intisharihim yata'allaquna bima yumkinuhum at-ta'alluqu bihi. Saboda haka idan shaidanu sun zo wucewa, abin da suke nema shine najasa. Duk yaron da ya zama akwai najasa a tare da shi, to za su tafi da shi. Abinda zai zama garkuwa ga yaron shine yana cikin ɗaki. Kai babban mutum idan ka yi zikiri, wannan gidan ya samu garkuwa, saboda haka aljani ba zai iya shiga wannan gidan ba. To yaro, shi yasa Annabi yake cewa a kulle ƙofa. Idan an kulle ƙofa, kaga yaro yana cikin gida, ba a bar shi ya fita ba. Saboda haka inda yake din akwai garkuwa na zikirin Allah wanda masu hankali suka yi. Amma idan aka bari yana waje, falidhalika khifa ala sibyan fi dhalika alwaqti. Yaro ga najasa, sannan kuma bai yi zikirin Allah ba, sannan baya wurin da aka yi zikirin Allah, kaga cikin sauƙi sai aljani ya tafi da shi. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kulla ƙofa, kar a bar yara su fita a wannan lokaci. Kaga inda da hali a yi ma yaran wanka. Idan an yi ma yaran wanka, kaga babu najasar a tare da su. Saboda haka ko da aljani ya zo wucewa, ko da yaron an samu kuskure baya cikin gida, aljanin ba zai samu nasara kan shi ba, saboda ba shi da ƙazantar da aljani yake nema. To sannan akwai haɗari na biyu, yanda ake barin kwanuka su kwana da abinci ba a wanke ba. Akwai hadisin Jabir har yanzu wanda ya rawaito, yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa gattul ina, a ku rufe kwanuka, wa aukus siqa'a, sannan ku riƙa ɗaure salka na ruwa, fa inna fi sanati lailatin, saboda a duk shekara akwai dare guda ɗaya, yanzu fiha waba'un, a wannan daren Allah yana saukar da annoba a duniya. Annabi ya ce a kowace shekara akwai dare ɗaya wanda Allah ke saukar da annoba. To ita wannan annoban za ta zagaye duniya gaba ɗayanta, kuma duk gari za ta bi, kuma duk gida za ta shiga ita wannan annoba. La yamurru bi ina'in laysa alaihi gita'un. Idan annobar ta zo wuce gidanka sai ta samu kwanan da ba a rufe shi ba, aw siqa'in laysa alaihi wika'un, ko randa ce ba a rufe ta ba, ko salka ba a ɗaura bakinta ba, illa nazala fihi min zalikal waba'u, face Allah ya saukar da wani rabo na wannan annobar a cikin wannan gidan. To kaga ai ya kamata a ce muna kulawa, bai kamata a ce mun bar kwanukan abincin wanda zaka samu kwanukan sun kwana abu buɗe, ba mu damu ba. Annoba ce take sauka wanda kuma gidan zai same su. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, babul amr bi taqtiyatil ina'i wa ika'i siqa, shine hadisi na 2014. To sai dalilin muhimmancin tsafta na shida, wanda ya zo ta hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana umarni idan mun farka daga bacci mu fara wanke hannuwanmu. Kaga wannan ma karantarwa ce ta tsafta, karantarwa ce da take nuna musulmi ya kasance mai tsafta. Li'izalati ma allaka bihima min jarathim wa baqaya ta'arruqun wa duhun athna'in naw.
Ba mamaki zufanka an samu ƙwayoyin cuta. To wanda maganinsa shine kana farkawa daga bacci ka fara wanke hannunka, wanda wannan sunnar ma da yawa mutane sun yi watsi da ita ko ba su ma santa ba. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan mutum ya farka daga bacci, fala yagmis yadahu fil ina'i, kada ya saka hannunsa a cikin wani kwano na ruwa, hatta ya gasilaha thalasan, sai ya wanke hannuwansa sau uku. Hadisin yana Sahihu Muslim. Kaga wannan karantarwa ce ta tsafta, tunda ba ibada ce aka zai ka yi ba, wannan kiwon lafiya ne, wanda yana babu karahati gamsil mutawaddi wa ghairihi yadahu mashkuk fi najasatiha fil ina'i qabla ghaslihima thalathan. Saboda haka yasa duk sa'ilin da zaka yi alwala, idan butar ba a rufe take ba, to kar ka tsoma hannunka, sai dai ka karkata wannan madaukin ruwan, sai ka wanke hannuwanka sau uku, sannan sai ka sa hannunka a cikin ruwa, wanda zaka ga malaman fiqh suna karantar da mu haka. Dalilinsa shine wannan hadisin na Abu Huraira, wanda yana Sahihu Muslim, hadisin 278. Kuma babu shakka hatta ta gefen kiwon lafiya, malamai likitoci suna ƙarfafa ma wannan in izalatan najasa bi shaklin jayyidin yaqil insana min kasirin min amrad. In mutum ya zama yana gudun najasa, yana ƙoƙarin tsaftace hannuwansa, to za ka samu cututtuka da yawa Allah Maɗaukaki ya garkuwa game da su. Ko lokacin da aka samu matsala ta annoba da ta shigo, ai abin da mutane suke ta kwadaitarwa shine a wanke hannu. Za ka ga kowane shago, kowane masallaci an aje bokiti da roba, jama'a su wanke hannu, wanda kuma tuntuni manzon Allah ya karantar da mu, tuntuni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, idan ka farka ka tashi, kar ka tsoma hannunka a ruwa sai ka wanke sau uku, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai dalilin tsafta na ƙarshe na bakwai, wanda ya zo ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake mana umarni mu riƙa yin wanka aƙalla sau ɗaya a sati. Aƙalla a samu musulmi ya yi wanka sau ɗaya a sati. Ya samu hadisai na sahabbai da yawa. Na ɗaya akwai Abdullahi bin Umar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza jaa ahadukum ila al-jum'a, idan ɗayanku ya taho ga sallar juma'a, idan mutum yana so ya tafi sallar juma'a, falyagtasil, to yayi wanka. To wannan hadisin, wannan riwayar, kaga Annabi ya ayyana idan zaka je sallar juma'a. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu fadlil gusli yawm al-jum'a, da Sahihu Muslim, yana Kitabul Jum'a, hadisi na muttafaqun alai, hadisi Abdullah bin Umar. Na biyu hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guslu yawmil jum'ati wajibun ala kulli muhtalim. Wankan juma'a dole ne akan kowane baligi. Wannan riwaya tana Sahih Bukhari, babu wudu'i subyan, tana Sahihu Muslim, babu fadlul ghusl yawm al-jum'a, hadisin 839. Sannan akwai riwaya da ta zo ta Abu Sa'id al-Khudri, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala kulli muslim al-ghusl yawm al-jum'a, akan kowane musulmi akwai wajibcin wanka a ranar juma'a, wa yalbasu min salihi siyabihi, ko mutum ya saka daga cikin kayansa kayan da suka fi kyau. Wa in kana lahu tibun, idan yana da turare, massa minhu, sai dan shafa. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu tibi wasu waki yawmal juma'a. Wannan hadisin yake kwadaitar da ka shafa turare kafin ka tafi sallar juma'a. To sannan akwai hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqun ala kulli muslimin an yagtasila fi kulli sab'ati ayyamin yawman. Hakki ne akan kowane musulmi a duk kwanaki 7 ya tabbata ya yi wanka a rana guda, ya wanke, ya fihi ra'sahu wa jasadahu, wanda zaka wanke kanka ka wanke jikinka a duk sati. Da wannan hadisin sai ya haɗa maza da mata. Haqqun ala kulli muslimin, duk wani musulmi dole ne a samu rana guda a sati wanda zai riƙa yin wanka.
Hadisin yana Sahih Bukhari shi ma. Waɗannan hadisan gaba ɗayansu al-Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito su. Za a gan shi a Sahih Bukhari, babun ala man lam yashhad al-jum'ati ghuslun min an-nisa'i was-sibyani. Shi yasa al-Imam Bukhari ya ce ko da mace ba za ta je sallar juma'a ba, ko da yaro ba zai je sallar juma'a ba, ya kamata ya yi wanka a ranar juma'a. Kaga ya gwada cewar wankan juma'an bai tsaya ga wanda zai je sallar juma'a ba. Wannan fahimta guda kenan. Saboda haka yasa Imam Bukhari yana kafa hujja da wannan hadisin haka, shine hadisin 896. To yana Sahihu Muslim, babu tibi wasiwaki yawm al-jum'a, hadisin 849. To akwai riwaya da ta zo har yanzu ta hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqul lillahi ala kulli muslimin an yagtasila fi kulli sab'ati ayyamin. Hakkin Allah ne, hakkin Allah ne akan kowane musulmi ya yi wanka sau ɗaya a duk kwana 7. To sannan mutum na huɗu ita ce Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda ita ce ta ba mu labarin tarihin sallar juma'a a garin Madina. Ta ce kanan nasu yantabuna jum'ata min manazilihim min al-awali. Mutane suna shigowa birni, saboda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam masallacin juma'a guda ne, shine masallacin manzon Allah. Saboda haka mutane na fitowa daga ƙauyuka sai su zo sallar juma'a. Idan sun taho, fa ya'tuna fil gubar, za su zo ne a cikin ƙura, wa yusibuhumul gubar wal araqu, ga zufa ta haɗu da ƙura, fa takhruju minhum ar-rihu, sai ƙarni yana fitowa a jikinsu. Fa ata rasulullahi insanu, daga cikin waɗannan ƙauyawan sai ga wani ya taho wurin Annabi, wa huwa indi, a ranar shi Annabi yana gidana. Da mutumin ya shigo sai yana ƙarni, sai manzon Allah ya ce innakum law tatahhartum li yawmikum haza, me zai hana ku riƙa wanke jikinku ko da don wannan rana ta juma'a kawai? Hadisin yana Sahih Bukhari, kuma yana Sahihu Muslim, yana babu jubi gusli juma'ati ala kulli baligin min ar-rijali, wanda shine hadisin 847. Sannan na biyar, Salmanul Farisi, shi ma ya ruwaito hadisi game da wankan juma'a. La yaktasilu rajulun yawmal juma'ati, babu mutumin da zai yi wanka a ranar juma'a, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yatatahharu mastata'a min tuhurin wa yaddahinu min duhunihi, mutum ya shafa mai, aw ya masu min tibi baitihi, ya samu damar shafa turare wanda Allah ya bashi. Thumma yakhruju, ya fita daga gida, fala yufarriqu baina isnayn thumma yusalli ma kutiba lahu. Mutum ya zo masallaci yayi sallar juma'a da Allah ya wajabta, wato mutum yayi nafilar da Allah ya nufa zai yi. Thumma yunsitu idza takallama al-imam, idan liman ya zo ya hau minbari sai mutum yayi shiru, illa gufira lahu ma bainahu wa bainal juma'ati al-ukhra. Sai Annabi ya ce idan mutum yayi haka to Allah zai gafarta mar laifin da zai kasance a tsakanin wannan juma'ar zuwa wata juma'a mai zuwa. Shi ma hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Sahih Bukhari, yana babu duhuni lil juma'ati, hadisi na 883. Saboda haka in ka dubi waɗannan hadisai suna nuna cewar Annabi ya wajabta wanka akan musulmi sau ɗaya aƙalla a sati guda, wanda shine bayanin da al-Imam Shafi'i yayi a Kitabul Ummi, yana mujallar na farko shafin 117, ya ce fanuhibbu lirrajuli an yata nazzafa yawmal jum'ati bi ghusli. Abu ne mai kyau musulmi yayi tsafta, yayi wanka a ranar juma'a. Wa akhdhi sha'arin wa dhufrin, inda hali ya aske sumar da aka umarni da askewa, ya cire kumbansa, wa ilaji ma ya qata'u tagayyurar rihi, duk abin da zai iya kawo masa ƙarni ya kawar da shi, min jami'i jasadi, daga jikinsa. Wasu wakin, ya goge bakinsa, kada ya zo ya tsaya a cikin sahu bakinsa yana ƙarni. Wa kullu ma nazzafahu wa tayyabahu, duk abin da zai iya sa shi ya zama mai tsafta, duk abin da zai iya sa ka zama mai kamshi. Wa an ya masa tsiban ma'ahaza, baya ga haka Mutum ya yi ƙoƙarin ya shafa turare in qadara alai, idan yana da shi. Wa yastahsin min thiyabihi ma qadara alai. Kayan da ake so ka saka, tufafi, ya zamanto wanda ya fi dacewa, mai tsafta, wanda Allah ya sauwake maka shi. Wa yutayyibaha, tufafin shi ma ka sa mar turare, ittiba'an lissunna. In ka yi haka, to kamar ka bi sunnar Annabi Muhammad kenan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ba shakka yana nuna maka yadda Annabi ya ba da muhimmanci ga tsafta na al'ummarsa. Allah ka samu iya koyi da shi. Wanda a ƙarshe har mamaci, har mamaci, domin idan muka ce za mu kawo dalilai, babu shakka lokaci ba zai bar mu ba. Idan aka ce musulmi ya rasu, ai kaga ana masa wanka kafin a je a binne shi. Me yasa ake mar wanka? Saboda karantar da masu rai al'amarin tsafta. Bayan an masa wanka, a shafa mar turare, a sa mar tufafi mai kyau. Wannan duk yana karantar da mai rai muhimmancin tsafta, tun daga mamaci ma an mishi. Saboda haka yasa musulunci da ƙazanta ba sa haɗuwa ko da wasa. Allah ka tabbatar da mu akan tsari na addininka, kuma ka samu iya koyi da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Asallallahu azza wa jalla an yamnahani wa iyyakum mazid al-fiqh fi ad-din. Allah shi ƙara mana fahimtar addini. Allah ya ƙara mana tabbata akan addini. Wa an yukaffira anna sayyi'ati wa an yusliha lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa an yusliha lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa an yusliha lana akhiratana allati ilayha ma'aduna. Kama nas'aluhu subhanahu an yaj'alana wa iyyakum ممن وقفوا في أقوالهم وأعمالهم. ونعوذ بالله أن نقول ما لم نعلم أو أن نعلم ولا نعمل. كما نسأله سبحانه وتعالى لنا ولكم الدعوة إلى دينه، وأن يوفقنا إلى ذلك بالدعوة والعلم والتعليم في أحوالنا كلها، إنه أكرم مسؤول. ونسأله سبحانه أن يبارك في أموالنا ويبارك في أولادنا ويغفر لنا ولموتانا أجمعين. Akwai wanda ke tambaya game da askin jarirai a rana ta 7 da haihuwa, saboda wasu suna wajabta shi. Shine nake son sanin ya halasta a musulunci ko bai halasta ba. Askin jarirai bai kamata a ƙin majinjiri aski ba, saboda an samu umarnin manzon Allah. Annabi ya yi umarni a yi aski ma jarirai, a yanka musu dabbar aƙiƙa a ranar da suka cika kwanaki 7, kuma a auna gashin jarirai da aka aske ɗin, sai a auna shi da nauyin azurfa, sai a ba da sadaka da ta kai kimar wannan azurfa ɗin. An yi majikokin manzon Allah Alhassan da Alhussein, bai kamata musulmi ya yi ba. Inda aka samu saɓani shine game da jinjira mace. Saboda haka dan mutum bai yi ma jinjira mace aski ba, bai yi laifi ba, saboda babu ittifaki a kai. Amma da za ka yin shi ya fi dacewa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.